Ɗan cikinsa ne da matarsa suka haɗa kuɗi suka ba 'yan daba a je a kashe shi a jihar Kano. Wani magidanci ya halarci jana'izarsa a jihar Kano biyo bayan da ɗan cikinsa da matarsa suka haɗa baki suka ba da kuɗi a kashe shi a jihar Kano. Ina ga tunda ake drama fa ba taɓa yin drama da ta kai wannan zafi ba a wannan shekarar a jihar Kano. Wanda ba sani ba, a halin yanzu a jihar Kano muna can muna mai da zance biyo bayan da wani magidanci mai suna Alhaji Usman Shanono ya halarci wajen jana'izar zaman makokin shi fa tare da 'yan sanda. Ita yadda gaskiya ta toni ma shine abin zai baka mamaki, amma ku biyo ni fayyace muku a hankali. Akwai wannan magidanci mai suna Alhaji Usman Shanono fa iya da ɗan cikin sa Nura, sannan kuma akwai mahaifiyar Nura mai suna Izzatu. Da rahoto yake skana fa kamar bata gidan, sai suka haɗa baki da ita da ɗanta fa aka ɗauko wasu 'yan ta'adda fa aka ba su ₦500,000 akan su je su kashe malam a je akan su kashe mahaifin yaron, wato Alhaji Usman Shanono. Tana da kyau ka dinga zama da mutane lafiya. Ka ko 'yan dabban nan da kake gani a unguwar ku fa, kana dan wucewa kana dan ciccin na musu wani abin fa, saboda ko da za a cutar da kai da su fa ba su bari ba. To wannan 'yan daban, ko in ce wannan 'yan ta'addan da aka ba wa kuɗi ya je ya kashe Alhaji Usman Shanono fa, sai zagaye je ga masa ke cewa fa, oga, ko in ce Alhaji fa, to kaji kaji kuɗin da aka bani gashi nan zukudin 500,000 akan in je in kashe ka. Alhaji yake cewa su waye suka bada kuɗi a kashe ne? Ke cewa ai da tsohuwar matarka Izzatu da kuma ɗan cikin ka Nura. Yayi salati ya sanar da Ubangiji fa. Zanna suka haɗa baki da wannan ɗan ta'addan fa, sai ba ɗan ta'addan agogon shi da ɗan kayayyakin shi fa. Shikenan ɗan ta'addan nan fa ya je ciro kayayyaki fa, ya zo ya kawo tsohuwar matar da ɗan fa, ya ce gashi an kashe shi. Su kuma suka tara jama'a unguwa fa, aka zo aka dinga kuka, suna kwance suna zaman makoki, aka sa ranar jana'iza. Kun san alal misali yanzu a Kano sa ranar jana'iza ake. Alal misali idan mutum ya mutu yau da daddare, za a ce gobe ƙarfe kaza za a yi jana'iza a masa sutura. To ana zaman makokin ne fa tsugudum sai gashi ya gurfana da 'yan sanda a gaban shi, aka carabtar aka caccafke su. Ba ta lokaci ba a gurfana da su a gaban kotu ta No Man's Land. Sai mu ce Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu da abokan zama na gari. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi a rayuwar baki ɗaya, amma abin fa ba sauƙi. Subhanallah, domin ana zargin wani ɗan luwa, ko in ce ɗan homo mai bin maza fa, da aikata kisan kai a prison ɗin Goron Dutse da ke jihar Kano. Yau bayan da ya nemi wani yaro fa, da yaron ne ya yadda fa ya gantsara wa yaron cizo, wanda wannan cizon ne fa sanadiyar rasuwarsa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban shawarar da zan fara baku ba a matsayin ka na namiji fa, kada ku kuskura ka shiga prison. Mun kuna ji da AA suna yawo fa, an ce mazana na prison fa idan kuskura suka kama ka su taka fura. To kada in ja ku da nisa, shi dai wannan marigayin fa laifi aka kai shi prison ɗin Goron Dutse. Wacce an gurfanar da shi a cikin prison ɗin ne fa, shi wancan sankacen mutumin fa ya biyo shi yana neman ya aikata wancan abin da shi. Bi shi talallam ya ƙi yadda fa, wannan sankacen da ya kamo shi fa ya kama agarar shi ya cije shi. Tun daga wannan cizon fa wajen ya riɓe ya fara rashin lafiya, ƴan uwansa suka cire shi daga cikin prison. Aka kai shi asibiti fa, a nan ya ce gagarin ku. Ba abin da ke faruwa shine fa an ce shi wannan sankacen fa da ya cizon fa, an ce ma kamar yana da matsalar rashin ƙwaƙwalwa. Kuma iyayen wannan yaron wanda aka ciza din mai suna Shamsu, wanda ya rasu ya riga mu gidan gaisu, sun ce Shamsu ne da bakinsa ya tabbatar musu da labarin abin da ya faru a prison din fa sanda aka da shi gida aka yi belin shi. Cewa wannan katon ne bibiyo shi zo ya so ya wancan abin da shi fa ya ƙi yadda fa shine cije shi. Shi wannan sankacen mai neman maza a cikin prison din fa, idan ya neme ka fa, wani lokacin idan ya riƙe ka fa ba a waftar ka fa sai da ankwa saboda tsabar ƙarfin shi. Ta ɓangaren jami'a, ko in ce hukumar da ke kula da prison ɗin Goron Dutse, sun ce fa wannan labarin ƙarya ne. Kuma sun ce prison ɗinsu a waje ne mai tsari fa da wannan abu bai taɓa faruwa a ciki ba. Ba wannan ne karo na farko fa da aka kawo ƙara ana yin wannan biye-biyen fa na maza fa a prison ɗin Goron Dutse. Ina wajen shekara ɗaya da ta wuce har Abba, gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, da je prison ɗin ne ziyarci abin fa. Shi ma aka ce ƙarya ne, ba haka abin baya faruwa a prison. Ina gaya muku, idan kai saurayi ne, inda ba so kaje ka tabbatar ba, to kada kuskure kai laifin da za ka kai ka prison. Amma ba abin tambaya nan shine ga wanda suka taba shiga prison, da Allah ku zo ku tabbatar mana, shin da gaske ana wannan abin da ake faɗa a prison ko kuma kawai ƙarairayin mutane ne? Shi wannan ba Allah da ya rasu, Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya. Ba tambayar da mutane suke shine, to ya aka yi aka ta ciwo idan ba cizon nashi aka yi ba? Alhaji Abis kun gargajiya, Allah sa mu dace. Fa rikici ya balle tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma bankin PalmPay da kuma Opay. Da haka idan kana da 'yan canjin ka a cikin waɗannan bankunan fa, ka matso karkaɗa kunnuwanka domin wannan abin ya shafi kai tsaye. Waɗanda ba sani ba, Managing Director na Nigerian Stock Exchange Group, wato Temi Popoola, ƙarƙashin jagorancin Dr. Umaru Kwairanga, sun kawo ƙairan waɗannan bankunan fa wajen shugaban ƙasar Najeriya Baba Bola Tinubu. Ai da suka ce waɗannan kamfanonuwan fa sun tara maƙudan kuɗaɗe, sun yi riba da dukiyoyin 'yan Najeriya, amma kuma suna so su ɗauki kuɗin su kunji su yi listing kamfanin su a ƙarƙashin US Stock Exchange. Ɗayan kuma yana so ya koma China ya listing ɗin kamfanin shi a ƙarƙashin Chinese Hong Kong kenan. Wanda hakan ba ƙaramar zubar da darajar naira zai yi ba, don kuma wannan raina hankali ne ga 'yan Najeriya baki ɗaya. Suka ce lokacin da Bola Tinubu ya zo mulki a shekarar 2023 fa, ɗaya daga cikin kamfanonuwan nan fa suna da jari, ko in ce ribar naira tiriliyan 30. Amma a yanzu sun samu ribar kimanin naira tiriliyan 160 da kuɗin 'yan Najeriya. Be specific, shi Opay yana so ya je listing a ƙarƙashin US market, wato America, shi kuma PalmPay yana so ya koma Hong Kong da ke China. Kai ana sa ran ma dai wannan kamfanonin za su samu Riba kimanin naira tiriliyan 230 zuwa ƙarshen wannan shekara. Wanda muddin suna ƙarƙashin naira fa, wannan haɓaka tasu ba zai ƙara darajar stock exchange ɗin Najeriya fa, zai ƙara sama. Amma idan sun fice fa, za mu faɗo boom, domin suna daga cikin manyan manyan kamfanonuwa bankuna a Najeriya, kuma muna so ko ba a so. Wala taƙaice dai ƙasar Najeriya fa tana so waɗannan kamfanonuwan fa su zo su yi listing a ƙarƙashin naira, wato kuɗin Najeriya ne, ba ƙarƙashin dala ba. Su kuma wannan kamfanonuwa private companies ne, suna da damar su yi abin da suka dama. To babban matsala, ko in ce babban abin da ake shirin faruwa shine nan: idan suka ce ba su listing a Najeriya ba, me zai faru kenan? Shin wani mataki gwamnatin Najeriya ta ɗauka a kansu? Shin za ta buƙaci su siyar mata da shi wani share ne ko kuma su bar ƙasar? Ba ma wannan ba, damuwar wasu 'yan Najeriya shine a nan fa. Ta yaya za a ce kamfanonuwa ku zo ƙasar mu ku yi kuɗi da mu ko ba za ku amfani ƙasar mu ba? Ana kusa da cewa idan ku yi listing ɗin kamfanin ku a stock exchange din Najeriya za mu amfana, kuma ku ce ba za ku yi ba, za ku je ku yi amfani da ƙasar America ko kuma can ƙasar China. Wasu na ganin cewa wannan manuniya ce fa da su fara ko da su koma su ci gaba da amfani da kamfanonuwan Najeriya. Matsalar bankunan Najeriya ne, idan ka je ka branch ɗin banki a Najeriya fa yanzu wahala, sai ka share ya fa awa 3. Nan branch ɗin UBA da na je na Hotoro, sai da suka da na fi wajen awa 3 zuwa 4 fa akan updating ɗin mobile banking kawai. Ni na je a matsayin ɗan ƙasa na gari irin na bulayi ɗin nan, an gaya muku, sai da na wajen awa 3 updating ɗin mobile banking da karɓar ATM. Amma me ra'ayinku dangane da wannan matsala? Shin kuna ganin da cewa a bar su tafi su je su yi listing ɗinsa inda suka ga dama ko kuwa? Ku gaya mana ra'ayinku kuma shirin Alhaji Abisu Gargajiya, Allah sa mu dace. Fa Cristiano Ronaldo ya yaudari masoyansa fa, domin ya zagaye jiya ya ji ya ɗaura auren shi biyo bayan da masoyansa suka je suka cika cocin da aka je a ɗaura auren sa fa ranar Lahadi da ta gabata. Idan ba kula ba, ku je kalli bidiyon da na saka fa ne da nake nuna adadin mutanen da suka halarci ɗaurin auren Cristiano Ronaldo fa, suka je suka gaba a wajen za a ɗaura auren ba. Na da dubban jama'a suka taru a gaban cocin da aka za a ɗaura auren Cristiano Ronaldo fa. Allah ya wa wata amarya da angonta dakatar sun zo ɗaurin auren su fa, kawai sai suka ga mutane da yawa sun taru ana ta fama ɗaukar su hoto, ana musu paparazzi. Suka yi ta cewa jama'an nan ta menene, jama'an nan ta menene? A'a, ashe jama'a Cristiano Ronaldo ne fa. Shi kuma Cristiano Ronaldo fa ya canja cocin kuma ya canja garin ɗaura aure. Zai magana nake ga muku fa, masoyan Cristiano Ronaldo fa sun ce Cristiano Ronaldo ya yaudare su fa kuma ya musu ƙarya. Amma magana ta gaskiya, bai musu ƙarya ba, domin bai fito ya yi posting ya ce zai yi aure a coci kaza ba. Kawai mutane ne suka yaɗa rumors. To ina ga da farko a cocin ya niyyar aure, da labaran ya fito fa, da ya ga an cika wajen ba, sai ya canja, ya gudu ya je canja a wani cocin. Ko kuma da gayya aka faɗi labaran inda zai ɗaura auren fa, aka yi mutane ba saja fa, aka je aka ɗaura auren a wani waje. A taƙaice da 'ya'yan Cristiano Ronaldo guda biyar ne, kuma ba samu an ɗaura auren ba tun haɗuwar shi da matar shi wato Georgina tun a shekarar 2016, sai a yau 2026 aka ɗaura auren, wato shekara 10 kenan bayan haɗuwa, har da yara a tsakaninsu. Ta ɓangaren masoyansa kuwa, suna baƙin ciki a halin saboda ba a gayyace su biki ba, sun je sun ɓata lokaci a gaban coci, aka canja coci aka ɗaura a cocin. Wasu suna ganin cewa fa abin da ya daidai saboda tsaro da kuma ba dan tsoro ba. To dai kuma mene, Allah subhanahu wataala ya sanya alheri, sai an jima, Allah sa mu dace. To fa da zafi domin ana shirin a danƙe ko a kama Sheikh Yahaya Jingir biyo bayan da ya wasu kalamai masu zafi a wajen taron auren gata da aka yi a jihar Kano shekaran jiya waccan. Ba tare da wata lokaci ba, tambayar da za ku shine waɗanne kalamai yayi, kuma su suka shirin kama shi, kuma me yasa ake so a kama shi? A halin da nake muku bayani fa, ƙungiyoyi ciki har da Human Rights a halin yanzu fa suna buƙatar DSS da hukumar 'yan sanda da su yi maza su kama Sheikh Yahaya Jingir a bisa tuhumarsa da suke akan laifuka guda biyu. Na farko laifin tunzura jama'a, sannan na biyu kuma yaɗa ƙiyayya, musamman ma ga mutanen da ba musulmai ba. Kamar da kowa ya sani, Sheikh Yahaya Jingir ya fito ya yi furuci da aka yi auren gata, a inda a cikin fa yake nuna cewa fa shi fa Muslim Muslim zai zaɓa fa daman, kuma dole sai shi daman akan wannan kalmar ta Muslim Muslim aka san shi, kuma ya ce zai zaɓi Bola Tinubu a shekarar 2027. A furucin shi na gaba yake cewa fa Najeriya ta Muslim Muslim ce fa, idan har kai ba musulmi ba ne kuma ba za ka iya zama ba fa, ka fice ka bar ƙasar. Sannan na uku, a cikin furucin shi fa yake yi amfani da kalmar kafirai wajen kiran waɗanda ba musulmai ba. Wanda kai tsaye wani senior advocate of Nigeria mai suna Ojukwu, wanda yake shugabantar ƙungiyar Human Rights, wato ƙungiyar haƙƙin ɗan adam, ya fito ya ce fa wannan furcin da Sheikh Yahaya Jingir ya fa, na farko yana yaɗa ƙiyayya ga da ba musulmai ba, sannan kuma iya maganganu da kalaman tunzura jama'a. Wanda nan take ba tare lokaci ba aka rubuta wasiƙa ko aka buƙaci DSS da kuma hukumar 'yan sanda fa da su maza su danƙe Sheikh Yahaya Jingir. Amma fa ta ɗaya ɓangaren wasu na cewa ba abin da ya faɗa tunzura jama'a, ra'ayin shi ya faɗa a siyasance, ke cewa fa Najeriya ta Musulun Musulunci, idan kai musulmi ba ne ka fice. Kuma sannan bugu da ƙari, kalmar kafirai in ka fassara ta amma da Turanci shine unbeliever. Ko a Bible idan aka ce unbeliever, da suwa ake? Har da musulmai ake. Kuma a addinin Musulunci ma idan a Qur'ani ya ce unbeliever, yana nufin Kirista, haka ba ta zagi bace ba. Sannan masu ra'ayin suna ganin da cewa duk wanda suka su maka Sheikh Yahaya Jingir a kotu fa 'yan Peter Obi ne da kuma 'yan sauran 'yan siyasa, domin in ba su ba daga suna ma su ne suke maka shi, saboda su ma siyasa ce a zuciyarsu, ba wajen jama'a ba ne ba. Ta dai ɓangaren masu ganin da cewa makalaman da ya akwai batanci ko in ce akwai tunzura ƙiyayya, ko suna ganin da cewa Najeriya ƙasa ce ta musulmai da Kiristoci, bai kamata a ce babban malami ya fito iya cewa wanda ba musulmai ba ne su fita su bar Najeriya. Kuma sannan suna ganin da cewa malamai irin Sheikh Yahaya Jingir masu shiga siyasa fa suna ɗaya daga cikin matsalolin mutane, domin suna saka mutane suna ganin da cewa fa addini suke zaɓa idan sun zaɓi 'yan siyasa nan, kuma a ƙarshen 'yan siyasa nan ba wanda addini ne ke gaban shi, ko suna yi ne don ci gaban zuciyarsu da kuma selfish interest ɗinsu.
Babu abin tambaya nan, shin kuna ganin da cewa ya dace a kama Sheikh Yahaya Jingir ko kuma ba ya dace ba? Ku gaya mun ra'ayinku a comment section. Alhaji Abisu Gargajiya, Allah sa mu dace. Fa ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a cikin wannan satin wanda in dai baka san su ba akwai babbar matsala. Na farko, rundunar 'yan sanda na ƙasa fa sun ce fa duk police station da ka je ka, idan aka ce ka bada kuɗin beli, kada kuskura ka bayar, ka fito ma ka kira Inspector General na 'yan sanda. Kuma sannan kada ka kasa a gwiwa ka ɗauko lambar wani ɗan sanda da ya tambaye ka wannan kuɗin fa, ka zo ka kai ƙararsa. Duk CP Ibrahim Bakori, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano fa, ya fito ya yarbi 'yan jihar Kano. A inda yake cewa ya kwashe shekara 30 yana aikin 'yan sanda, amma bai taɓa ganin 'yan garin da ba sa ɓoye mai laifi ba kamar 'yan jihar Kano. Da haka ku tafa 'yan jihar Kano, jama'a. Sai labari na gaba, yau nan watan Maulidi ya shigo, da haka ina taya al'ummar musulmi murna shigowa wannan watan Maulidin. Allah subhanahu wataala ya samu shigo a sa'a. Sai labari na gaba, an yi zama yarjejeniya tsakanin shugabannin musulmai da kuma shugabannin kristoci fa a Najeriya. Inda bayan a wannan zaman fa aka kulla zazzafar yarjejeniya fa na zaman lafiya tsakanin musulmai da kristoci a Najeriya. Mutane da yawa suna nuna farin ciki su ga wannan zaman, musamman ma duba da Donald Trump ya fito yake cewa ana kashe kristoci a Najeriya fa, kamata ya zo ana faɗar gaskiya abin da ke faruwa. Suna ganin cewa wannan zama ne da zai haifar da ɗa ido, a zauna a daina yaƙar juna, a daina bari 'yan siyasa suna amfani da mutane fa suna yaɗa manufarsu fa suna raba kan jama'a. Sai labari na gaba, an yi cike shugaban ƙasar Cameroon Paul Biya, an gaji ba a gan shi ba, an kwana da kwanaki ba a gan shi ba. Yanzu 'yan ƙasar sun ce fa a kawo musu shi, ko da a wheelbarrow ne kai ko a makara ne, a kawo musu shi fa san inda shugaban ƙasar su yake, domin an daɗe ba a gan shi ba. Wanda ba sani ba, shine shugaban da ya fi kowane shugaban ƙasa tsufa ina ga a duniya baki ɗaya, kuma ya haura sama da kusan shekara 50 ma yana mulki. Kwanaki har tusaye a wajen taro. Astagfirullah. Sai labari na gaba, hukumar ICPC ta gano wani ɗan siyasa, ko in ce wani jami'in gwamnati fa, da ya kawo sunan matarsa, ‘'ya'yansa da kuma 'yan uwansa 'yan dangi mutane 14 fa suna karɓar albashi fa a payroll ɗin gwamnatin tarayya ba tare sun je aiki ba. Wani dai abin da ake lakabi da ghost workers. A can sama kuma, Davido fa ya ɗauki Najeriya fa ya kai mu ƙara wajen Donald Trump. Biyo bayan da yake zargin da cewa fa kamar za a yi walawala a zaɓen da ake yi fa a jihar Osun, wanda uncle ɗin shi ya fito takara. Sai labari na gaba, Babolati ya ci alwashin da cewa fa sai ya farfado da matatan man Najeriya dukkan sai ya da suna aiki fa. A halin yanzu ba dukkan suka aiki ba kamar da ku sani, ta ce fa ya ci alwashin da cewa fa duka sai ya da su sun ci gaba da aiki. Sai labari na gaba, a halin yanzu ana gabza tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu. Biyo bayan da Donald Trump ya fito yake sukar Benjamin Netanyahu, yake cewa fa me sojin ku suke a ƙasar Lebanon. Sai kuma har-haren juna da aka saba yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America. Kan na cika ku da surutu a cikin wannan labaran, wannan ne ya burge ku? Ku gaya mu a comment section. Ni ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah samu dace. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin an kama wani magidanci fa da laifin binne Alkur'ani mai girma marci da gawawakin dabbobi, kayan ciki ne, gorafai da baki, kai har ma da ruwan maza, wato SPERM. Ba ko ina ya binne wannan abubuwan ba sai a ɗakin matarsa suna kuma dalilin da yasa ya binne da kuma yadda aka kamo shi shine zai ba ku mamaki. Na ku biyo ni ku ji da labari ya kasance. Dai wannan abu ya faru a cikin wannan satin a jihar Kebbi, wannan karin ba a Kano bane. Kuma rundunar 'yan sandan jihar Kebbi sun ce fa wannan labarin ya riske su ne farin 9 ga wata, a inda mijin wannan mata mai suna Rabi'u Tela fa ya haɗa baki da wasu mutane guda biyu fa suka je ɗakin wannan mata suka haƙa wawa kikin rami suka binne waɗannan abubuwan. Abin takaicin shine hadda Alƙur'ani mai girma a tsakiyar ɗakin da suka rufe. Kuma duk wannan abin fuska ce akan naira 70,000 ne da mijin ya ce zai ba su. Da aka dutsiye su, babban dalilin yasa suke wannan abin ba kun san me suka ce? Cewa suka yi an yi shi domin a mallake wannan matar. Ni yadda na sani shine ba na san da cewa ana mata suna yin abubuwa domin su mallake maza, yanzu kuma ana maza ne za su yi asiri su mallake mata. Sun faɗi dalilin su, mutane da suna cewa fa wannan binne binne suka fa ya fi ƙarfin a cewa miji ne ke so ya mallake matarsa fa. Domin ni na ma saba jin mata suna so su mallake mazajen su, amma ban taɓa ji wa namiji je ya mallake matarsa ba. Anyway, su suka ce fa dalilin da yasa aka ce za a binne wannan aka ba 70,000 fa shine nan fa saboda a mallake mata, dinga yi mijinta biya da abin da ya ce ta yi ta yi. Kadda in jakun a halin yanzu ana tuhumar da laifuka wajen guda uku. Na farko, wulaƙanta Alkur'ani mai girma. Na biyu, tayar da hankalin al'umma, domin duk wanda ya ga an binne Alkur'ani an haɗa shi da ruwan maza ɗin nan fa dole hankalin shi zai tashi. Na uku, tsafe-tsafe, ba ma a dalilin da suka faɗa na cewa nan mallaka suka yi shi ba. Ta iya wani babban tsafin ne ma ake shirin a yi shi. Da ke ga muku an gurfanar da su a kotu, sun ansa laifinsu cewa sun yi. Ni dai ba abin da mace sai dai mai addu'a Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da abokan zama na gari. Allah subhanahu wataala ya kawar da zuciyarmu daga irin waɗannan shirman da shiritar. Allah ya kaɗe imanin mu, ya tsarkake zuciyarmu. Ni ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah ya sa mu dace.